ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu jaddada godiya wa Allah maɗaukakin sarki wanda yake da cikakken iko da cikakken mulki, wanda ya kaddara muna haɗuwanmu a wannan majalisi, Markazu Da'awat wal Irshad, da yake a nan babban birnin Yamai a wannan anguwa ta Cité Député, domin ci gaba da majalisinmu na 78 a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu kuma ya ba mu ikon aiki da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da muke karantawa cikin wannan littafi mai albarka. Yau muna dare na 18 ga watan Rabi'un al-Awwal, wanda yake ini na 16 ko 17, ini na 17, 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace ini na 2 ga wata na 10, 2023. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu kuma shi amfanar da mu da abin da muke karantawa a cikin wannan majalisi mai albarka. Dan uwa ya turo tambaya bayan sallama da gaisuwa da fatan alkhairi, yake cewa: malam, da wace hanya ake gane mai son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Da wace hanya ake gane mai son Annabi? Shi son Annabi na farko, kafin a gane hanyar da ake gane masoyin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abinda za mu ɗauka, shi son Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko wajibi ne. Wajibi ne duk musulmi ya so Annabi bisa dalilai na Alkur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya guda ɗaya za mu buga misali a kanta wadda ke nuna wajibcin son ma'aiki alaihi salam. Idan muka duba cikin Suratu Tauba, aya ta 24, Allah maɗaukakin sarki yake cewa: Qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Allah yake cewa: qul, ya kai ma'aiki, ka ce da su, in kana aba'ukum, idan mahaifanku, wa abana'ukum, da ƴaƴayenku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da danginku, faminku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyar da kuke tara ta, kuke taskance ta, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kasuwancin da kuke yi wanda kuke jin tsoron rushewarsa. Sai Allah ya ce fatarabbasu. Guda takwas ne, guda takwas ne Allah maɗaukakin sarki ya zana a cikin aya guda abubuwan da mutane suka fi soyuwa gare su. Wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha, da gida.
Gidajen da kuke samun natsuwa a cikinsu yayin da kuka shiga cikinsu. Allah maɗaukin sarki a cikin wannan aya sai da lissafta abubuwa guda takwas wanda dukkan wani ɗan adam yana son su, yana ƙaunar su: ‘ya'ya, mahaifa, ‘yan uwa, dangi, dukiya, kasuwancin da ake yi, da gidan da mutum yake ciki. Waɗannan abubuwa guda takwas da Allah ya ambata a cikin waɗannan aya, duk ɗan adam yana son su. Allah sai ce wa jihadin fi sabilihi, da jihadi dan ɗaukaka karmar Allah, kun fi son su sama da Allah. Ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi. Waɗannan abubuwa da muka lissafta guda takwas su suka fi soyuwa gare ku zuwa ga Allah da manzansa. Ka fi son kasuwancinka sama da Allah da manzansa, ka fi son ‘ya'yanka sama da Allah da manzansa, ka fi son mahaifanka sama da Allah da manzansa, ka fi son kuɗin da ka tara da suke cikin aljifunka sama da Allah da manzansa. Sai Allah ce fatarabbasu, to ku jira. Malamai suke cewa nan fatarabbasu tsawa ce da tsoratarwa da razani da Allah maɗaukakin sarki yake ma waɗanda suka siffanta, suka fifita son Allah da manzansa sama da waɗannan abubuwa guda takwas. Allah ce fatarabbasu, ku zamna ku jira, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah Maɗaukakin sarki ya zo da al'amarinsa. Kun fifita son Allah da son manzansa da kuma jihadi don ɗaukar karmar Allah. Waɗanda suka siffanta da siffa irin wannan, sai Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Lalle Allah baya shiryar da mutane waɗanda suka kasance fasikai. Kaga sai aka fasikantar da wanda ya fifita son Allah da manzansa sama da dukiyarsa. Abinda ake nufi a nan ba ana nufin kakka so waɗannan abubuwa ba, a'a, kakka hihita su da soyayya sama da son Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, saboda son Allah. Kaga wannan aya dalili ne da ke nuna mi wajibi ne kowane musulmi ya so Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun yi bayani sati da ya gabata, hadisin Anas, hadisin da Imam Bukhari ya fitar, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hadisin Imam Bukhari, hadisin Anas. Annabi yake cewa ɗayanku ba zai samun kammalallen imani ba hatta akuna ahabba ilaihi, sai na kasance ni na fi soyuwa zuwa gare shi, min walidihi, sama da mahaifansa, sama da mahaifansa da 'ya'yansa. Annabi ce wan nasi ajma'in, sai ya kasance ni na fi soyuwa gare shi zuwa ga mutane gaba ɗaya. Kaga wannan ayoyi ne da wannan hadisi, hadisai suna nan barjat waɗanda ke nuna wajibcin mi son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Allah yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, wai masu imani annabi shi ya cancanta sama da kawukan sun yi fifita Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da mi, sama da kawukansu. Kaga waɗannan dalilai ne da ke nuna menene son Annabi. Dole ne kowane musulmi ya je yana son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bisa tambayar da ya yi, abubuwan da ke nuna cewa mutum na son Annabi, menene ke nuna cewa mutum na son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tunda abin da za mu ɗauka, ba za ka taɓa samun musulmin da zai ce bai son Annabi ba. Kowa yana iddia'in son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kowa yana cewa yana son sa. To ni ke nuna abin da kake faɗi gaske ne kake yi? Mawaƙi, mawaƙiya, mutunan banza, mutunan ƙwarai, mashayi, kowa ga bakinsa ga lafazinsa zai ce yana son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yaya ake a gane masoyin Annabi da gaske? Sai mu koma daga cikin masoyan Annabi na gaskiya, wani irin siffanta suka siffanta har aka gane cewa lalle tabbat suna son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da ke nuna son Annabi shine yi masa da'a, yi masa da'a, yi ma Annabi da'a, yi masa biyayya ga abin da ya zo, shi ke nuna gaske kake yi kana son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Wurare da yawa Allah maɗaukakin sarki sai yake cewa ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzansa da'a. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ayoyi barjat sai suka zo kan yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. Shi yasa malamai suke cewa wajen son Annabi, Allah maɗaukakin sarki bai ce muna mu so Annabi ba. Ana ganewa? Allah wurare da yawa yana ce muna mu yi ma Annabi biyayya ne. Ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi ma Allah da'a sannan ku yi manzo da'a. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kaga duk wanda ya ma manzo da'a yayi ma Allah da'a. Marmakon Allah ya ce mu so Annabi, malamai suke cewa dalilin da Allah maɗaukin sarki ya sanya bai tsananta ba da cewa mu so Annabi, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da wasu halayya, Allah ya sanya masa wasu ɗabi'u wanda kowa sai ya so sa. Ko da Allah bai ce mu so sa ba, mu so shi ba, dole mu so shi saboda halayyarsa. Duk wata suffa da wani dalili da zai sa ka so mutum, Annabi na da shi. To saboda Allah ya san masoyan Annabi gabaki za su yawa, sai Allah bai matsa ba da cewa mu so Annabi, sai ce mu yi masa mi? Mu yi masa da'a, mu yi masa biyayya. Kuma sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ashaddun nasi hubban li rasulillah, waɗanda suka yi kowa son Annabi babu kamar sahabban Annabi. Duk wani da zai ce yana son Annabi bai kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To kuma su da suka furta son Annabi, sai aka ga soyayyen nan tasu mi a aikace, ba ga baki ba ne ba. Son Annabi ba wai in faɗi ba ne, in yi iddi'ai, in ƙudurci abun a zuciyata, alhali kuma ɗabi'una da ayyukana sun saba mana abin da nake ƙauna. Kaga wannan sai in ce mi maganar da nake faɗi ta saba ma bi ma'ana aiki na. Duk yadda kake son Annabi ba kai sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai mu ɗauka yaya sahabbai suka so Annabi, wace hanya suka bi? Aiki ne, bin sani, bin sunnar sani, yi masa biyayya ne, shine ke nuna mi son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko da kana iddi'ai, kana da'awar son Annabi, to a ga soyayyan nan taka a aikace, aiki ne ke bayyana son Annabi. Dan da an ce son Annabi ne ga baki, to da kuna gani Abu Talib, da ina jin shi ne na farkon wanda zai fara shiga aljanna. Amma kun ga yana son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana ƙaunarsa, amma kun ga bai musulunta ba. Wallahi babu wani da ke son Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sahabbansa. Sai mu duba wani irin abu ne suka yi, yadda suka so Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda suka kara Annabi, yadda suke ƙoƙarin wajen yi masa biyayya. Shi yasa Allah yake cewa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Zan ba misali guda biyu abin da ke nuna lalle sahabbai su ne ƙololuwar soyayya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk abin da Annabi ya umarce su sai sun aikata, duk abin da suka ga Annabi ya yi sai sun yi, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ganin Annabi na son sa sai sun sosa, ko da su ba sa son shi. To kaga soyayya kenan. Ba su ce kawai Annabi muna son ka ba, ba su shirya ma Annabi waƙa ba, ba su shirya taro wai dan son Annabi ba. A'a, abin da suke furuci, abin da suka kudurce cikin zuciyarsu na son Annabi, gabansu sai suka yi mi? Gabansu sai suka bayyana wannan abun, aka ga soyayya tasu a mi? A aikace. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana sallah da takalmi. Zan ba mu irin ƙoƙari wai da sahabbai suke yi wajen nuna soyayya su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yi masa biyayya, da kuma abin da ke nuna maka son Annabi a aikace ake so a gan shi. Annabi na sallah, kurum sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire takalmansa, ya wurgar da su, ya yadda su. Nan take sahabbai kawai sai suka ciccire takalmansu, su ma da takalminsu, kurum sai suka ciccire takalman suka yadda. Ba su jira Annabi ya ce su cire ba. Saboda mi? Saboda ƙaunar da suke ma Annabi. Saboda mi? Saboda ƙoƙarin aiki da abin da Annabi ya zo da shi. Kaga soyayya. Kurum sai suka cire takalmansu. Ana kammala sallah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya waiwayo yake cewa na ga kun cire takalman ku, da dalili ke gare ku? Me yasa kuka cire takalman ku?
Kun san amsar da suka ba da? Sai suka ce, ya Rasulullah, mun ga ka cire takalman ka, shi ya samu ma muka cire namu. Saboda mi? Saboda ƙauna na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi ya zo, hadisin da Imamu Tabarani ya fitar, hadisin Aisha radiyallahu anha. Aisha take ba mu labari a cikin wannan hadisi, take cewa ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala. Aisha take cewa muna zamne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani daga cikin sahabbansa ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi. Yake cewa wallahi ina son ka sama da kaina. Innaka la ahabbu ilayya min nafsi, wallahi ina ƙaunar ka, ina son ka sama da yadda nake son kaina. Wa innaka la ahabbu ilayya min mali wa waladi wa ahli. Yace wallahi ina son ka sama da iyalina, sama da dukiyata, sama da iyalina gaba ɗaya, sama da mutane gaba ɗayansu. Yake cewa ya Rasulullah, wa inni la akunu fil bait fa azkuruka. Yace wata ran ina gida zamne kurum sai in ji tunaninka, ina buƙatar ganinka. Fa azkuruka, in tuna ka, fama asbiru hatta atiyak, sai in kasa haƙuri, in kasa jure ma haƙurinka ganinka, sai na zo inda kake in kalle ka, fa anzura ilaika, kawai dan in kalle ka ya Rasulullah. Yake cewa ya Rasulullah, wa idza zakartu mauti wa mautak, ya ma'aikin Allah, idan na tuno mutuwata da mutuwarka, idan na tuno mutuwata da mutuwarka, kai za ka kasance a cikin gidan aljanna tare da manzanni, kana cikin aljanna wadda take kololuwa, wadda tafi kowace daraja, kana tare da ulul azmi minar rusul, tare da manya-manyan manzanni. Ni kuma koda na samu shiga gidan aljanna, wa khashitu Allah arak, yake cewa ina tsoron koda na zo gidan aljanna ba zan ganka ba, saboda kai kana cikin aljanna wadda take kololuwa, ni kuma ina ƙasa. Wa khashitu Allah arak, ina jin tsoro ba zan ganka ba ya ma'aikin Allah a cikin gidan aljanna, saboda ƙaunar da nake maka a nan duniya. Shi zamanto a nan duniya ba zan jure ma rashin ganinka ba, kuma ya zamanto irin ƙaunar da nake maka da irin fatan ganin da nake maka a gidan aljanna, kana aljanna babba maɗaukakiya tare da ulul azm, ni kuma ina ƙasan aljanna, in ma na samu shiga aljanna ya Rasulullah, zan shiga cikin damuwa na rashin ganinka. Yana neman ko ya samu sassabci yadda yake kallon Annabi yake jin daɗi cikin gidan a nan duniya, yana buƙatar har gidan aljanna ya zance yana ganin Annabi, yana gidan aljanna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin ƙaunar da yake ma ma'aiki alaihi salam. Annabi yayi zugum, Annabi ya shiru, bai da amsar da zai bashi. Ba zai ce gidan aljanna ina tare da kai ba, ba zai masa alƙawali ba, saboda ma'aiki la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da Annabi zai faɗi furuci ne daga Allah. Kurum Annabi sai ya shiru. Ana nan sai ga mala'ika Jibril ya zo da aya, aya da take cikin Suratu An-Nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta aya da mala'ika Jibril ya zo masa da ita nan take. Allah yake cewa man yuti illaha wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Nan take sai Allah ya saukar da wannan aya, man yuti illaha war rasula, duk wanda ya ma Allah da'a da manzansa, wanda ya ma Allah da'a yayi ma manzansa da'a, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu. Su wane ne? Annabiyin, su ne annabawa. Wasalihin, suna tare da salihai. Sai Allah madaukin sarki ya nuna cewa duk wanda ya ma Allah da'a yayin manzansa da'a, to yana tare da annabawan Allah a cikin gidan aljanna ma. Kaga waɗannan suke nuna ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ka ce kana son Annabi ba, amma kuma ayyukanka sun saba ma abin da kake aikatawa. Ba ka ce kana son Annabi ba ga baki, amma ayyukanka sun yi nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin sai yayi nan. Mutum ya shirya ma Annabi waƙa, amma sai ka iske shi sunnar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa tsayarwa, kuma ya ce yana son Annabi.
Sai mu duba ya sahabbai suka so annabi dan mu yi koyi da su. Fatashabbahu bihim, mu yi koyi da su. Yaya suka so annabi? Gabaki ne suka faɗa? Wallahi ba gabaki ba ne ba, aikin su ya nuna son annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta mata sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka ga abin da suke aikatawa na ƙauna zuwa ga annabi, a aikace ne ake gane son annabi, ba ga baki ba, ba ga waƙa ba. Ka ga mace ta shirya ma annabi waƙa, kai ne jinin jikina, kai ne kazana, amma in ka dibi siffanta da ɗabi'unta da suffa halayyata, sai ka gama tana ɗauke da wasu nau'o'i na suffa wanda annabi ya tsine ma mai irin waɗannan suffofi. Amma tana nan tana cewa annabi shine jinin jikinta, annabi in bata gan shi ba ba za ta iya kwana ba, annabi kai ne tauraro na gabaki. Amma sai ka iske ta yi wani ƙarin gashi ko ta yanke wa shirya, kaga kuma annabi ya tsine ma wanda ya siffanta da wannan suffa. Amma gabaki tana cewa annabi shine jinin jikinta. Son annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku yan uwa, ba furuci ba ne gabaki. Kadibo hadisin Usaid, wata rana annabi ya fito daga masallaci, an fito daga sallar azhar, annabi sai ya haɗu da mata, su ma sun fito daga masallaci. Annabi ya ga mata ana cakuɗuwa tsakanin mata da maza. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana ma mata, yake cewa ba ku da haƙƙi ku rinka tahiya cikin maza, ba ku da haƙƙi ku rinka tahiya saman tsakiyar hanya. Da haka daga yau mata ku rinka bin dabrar hanya yayin da za ku rinka tahiya. Usai da yake cewa wallahi da muka dawo wata sallah sai muka ga mata suna tahiya jikin katanga, jikin mur dabrar katanga, hatta wani nau'i na sutura su tana makalewa ga katanga saboda ƙoƙarin bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da maganar da yayi akan su. Kaga wannan duk shine so. Ma'ana a taƙaice, yadda za a yi a gane mutum na son annabi shine a ga ɗabi'un annabi, sunnar annabi, yana ƙoƙari wajen sunnar annabi, yana ƙoƙari wajen bin halayyar annabi, yana ƙoƙari wajen yada sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan hanya ne ake gane masoyan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tambaya ta gaba sai dai a muna haƙuri, insha Allah sati mai zuwa za mu zo da ita domin ci gaba da karatunmu. Idan wa ba su mance ba, muna karatu cikin babu fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'a. La, akwai hadi muna karatu ne cikin babin nahyi anil bid'i wa muhdasatil umur. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun karanta wasu ayoyi ne daga cikin farkon wannan babi, wanda a taƙaice za mu tashi farkon hadisi daga cikin wannan babi. Satin da ya gabata mun fara karatu na waɗannan ayoyi, mun kammala su, za mu shiga cikin hadisan da suke ƙarƙashin wannan babi, mu samu muka shige su ba saboda ƙurancewar lokaci, wanda insha Allah za mu tashi wa ammal ahadis.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الأحاديث فكثيرة جدا وهي مشهورة، فنقتصر على طرف منها. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
Muna karatu cikin babun nahyi anil bid'i wa muhdasatil umur, babin da ke muna hani dangane da yin bid'a da kuma kagaggen al'amura a cikin addini. Malai ke cewa ammal ahadis, amman dangane da abin da ya shahi hadisai, fa kasiratun jidda, akwai hadisai masu yawa waɗanda suka zo suka yi mana hani dangane da ƙago al'amurra mu sanya cikin addini da ƙirƙire-ƙirƙire wanda mutum zai lankama cikin addini da suna addini. Malai ce hadisai suna da yawa. Wa hiya mashhura, ya ce akwai hadisai waɗanda suke shahararru. Malai ke cewa fanaktasiru ala tarfin minha, za mu takaitu dangane da wani yanki daga cikin hadisai waɗanda suka yi mana bayani dangane da hani akan bid'a. Za mu takaita, ba sai malam ya kawo mana su gaba ɗaya ba, saboda yawan da hadisan suke da waɗanda suke mana hani dangane da abin da ya shahi bid'a. Rannan mun yi bayani abin da ake kira bid'a da kuma illar da take da ita a cikin addini. Hadisi na farko, an Aisha, hadisi daga Aisha, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare ta. Qalat, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa: man ahdasa fi amrina hadha, duk wanda ya kirkiro a cikin wannan al'amari, a cikin al'amari wannan, ma laysa minhu, Abinda baya cikin wannan addinin, fa huwa raddun, to wannan abun abun mayarwa ne. Muttafaqun alai. Hadisi ne da Imam Bukhari ya fitar, haka Imam Muslim ya fitar da shi. Wannan hadisi ina ganin bai buƙatar wani dogon taliki saboda shahararren hadisi ne, mun sha jinai. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai hadisin Aisha yana nuna mana man ahadatha fi amrina, duk wanda ya kirkiro a cikin al'amarinmu, hadha, annabi sai ishara hadha cikin addini, duk wanda ya kirkiro wani abu cikin addini, hadha nan yana komawa cikin addini, ma laysa minhu, abin da asali babu shi cikin addinin, kirkiro shi ne aka yi aka zo da shi. Annabi ce fa huwa raddun, wannan abun abun mayarwa ne. Ba a ma ce za a maido shi ba, a abun mayarwa ne, an riga an maido shi. Wa fi riwayati Muslim, a cikin riwaya ta Muslim, wai malamai suke cewa wai ko da mutum ya zo, abin da ya sa aka samu waɗannan ruwayoyi daban-daban, mutum zai ce ai ba shi ya kirkiro ba, na ga ana yi ne, ba ni ne ba. Kenan kaga tana yiwa ya samu wani dalili, ya samu wata madogara, ka ce ba ni ne ba, ni dai na iska ana yi ne, shi yasa ni ma nake yi. To kai ma ba a barka ba. Sai ce wa man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, wanda cikin aikin nan babu umarninmu, ba mu muka ce ai ba, in ji annabi, fa huwa raddun. To kai ma an maida ma abinka, ko da kai, ko da ba kai ka kirkiro ba, ko da gani kai ana yi, in dai abin da annabi bai karantar ba ne ba, to wannan abu an maido ma shi. To kuma ba mayarwa ba ne kadai, akwai uquba, akwai laifi, saboda ka zo da abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi umarni, inda in ka yi aikin ma ba amsa ba, shikenan ka isa barka. To akwai uquba, akwai laifi dangane da kirkiro wani abu a sa cikin addini, hadari ne mai girma. Shi yasa duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu ga yaya annabi ne ya ce a yi, ko sahabbansa ne suka yi. Mu je gaba. Wa an Jabir.
وعن جابر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش يقول: صبحكم ومساكم، ويقول: بعثت أنا والساعة كهاتين، ويقرن بين أصبعيه السبابة والوسطى ويقول: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. ثم يقول: أنا أولى بكل مؤمن من أنفسه، من ترك مالا فلأهله، ومن ترك دينا أو ضياء فإلي وعلي. رواه مسلم.
Wa an Jabir radiyallahu anhu qal, daga Jabir ya dar Allah ta ƙara tabbata a gare shi yake cewa qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki ya kasance idza khataba ihmarra ainahu, idan annabi yayi khutuba. Nan idza khataba ba ana nufin in yayi khutuba ba, la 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 la, ana nufin idza khataba, yayin da ya tashi yana yin khutuba, ihmarra, ko yayin da aka ga annabi zai tashi ya khutuba, zai tashi zai yin khutuba, yake cikin khutuba, ihmarrat ainahu, sai a ga idanun annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ja, sun yi ja. Wa ala sautuhu, kuma sai a ga annabi ya daga sauti in hina khutuba. Annabi yakan tashi in hina khutuba, za a ga idanun shi sun yi ja saboda isar da saƙo da kuma gargaɗi da yake yi zuwa ga al'umma. Sannan annabi na daga sauti. To a nan ne malamai suke cewa ana son mutumin da ke khutuba, mai yin khutuba, ya ce khutuba ya danganci khutuba ce ta juma'a ko khutuba ce da ake yi ta buƙata. Ana iya buƙatuwar khutuba, limami ya shirya khutuba, bi ma'ana ya shirya wani abu shi faru wanda za a kiran al'umma a yi musu wata nasiha, a razanar da su, ko da ba juma'a bace ba. To ana so daga cikin bayanan da malamai suke, ana so a samu mutumin da yake da sauti, yake da murya. Ba a son mai khutuba mai murya ƙasa ƙasa, wanda murya ta yi ƙarama ce haka. Ana son mutunan, duk da alhamdulillah yanzu muna da kayan da ke isar da sauti, ana jin mutane ko ina, daga waje daga ina. To shi yasa Jabir yake cewa wa ala sautuhu, annabi yakan daga sautin shi yayin da yake yin khutuba. Ana son a ji tsanani.
Mutum yana zaburar da mutane, yana tsoratar da mutane. Shi yasa yana ɗaya daga abin da Shaykhul Islam yake cewa, in muka duba cikin Majmu'il Fatawansa, yake cewa hatta daga cikin nau'ukan hutuba ba a cika son mutum ya zo ya ce ga maudu'i ba, maudu'in da za mu yi yau na hutuba ya danganci kaza. A'a, daga ayoyin da kake karantawa, daga hadisan da kake karantawa, su ke nuna ga maudu'in da mutane za su gane abin da kake karantar da su. Ana fahimta ko? A zo a ce yau za mu tattauna kan kaza, wannan wa'azi ne da karantarwa. Amma daga cikin hutuba ana so kurum amma ba'ad, mutum a ya ce bayan haka kaza, mutane me yasa suke kaza, mutane za su fahimci lalle ga maudu'in da wane yau zai yi. Ana son a zaburar da mutane, a tsoratar da mutane ta hanyar sauti, ta hanyar yadda za a karantar da al'umma su zabura akan abin da maudu'in da malamin yake so ya karantar da khatib, abin da yake so ya karantar da ya tsoratar da waɗannan mutanen da yake ma bi ma'ana yake karantarwa. Ya ce khutuba ba ya shahi kamar ko da taro ake yi a tadda wani mutum ya tashi ya bayani, duka shi ana kiran shi mi? Ana kiran shi khutuba, ko da ba na addini ne ba. Ko da 'yan siyasa, mutum ya tsayu cikin jama'a yana tallata fartin shi, yana zaburar da mutane ga fartin shi. Na ba da misali da 'yan siyasa, ko dai wani abu ne kama da haka, ko dai ma menene wanda zai tashi cikin al'umma ya yi bayani kan kaza da yake so ya isar da sako, duka wannan ana kiran shi mi? Khutuba. Ana son mutum ya daga sauti mai murya. Yake cewa washtadda ghadabuhu, kuma sai hushin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta yayin da yake cikin wannan khutuba. Hatta ka annahu munziru jaishin, kai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gargadar da mutane ne dangane da mahara, mayaka da suka so za su kama musulmai yaƙi. Annabi na tsoratar da mutane, kai ka ce wasu mayaka ne ga sunan suka bijiro, wasu mayaka ne ga sunan suka kunno don su kama musulmai hari. Shi yasa sai yake cewa sabbahakum, sabbahakum wa masakum, ma'ana sabbahakumul adu, ma'anarsa shine kamar ga makiya sun ka muku hari, bi ma'ana sun yi muku samako, makiya sun yi muku samako. Aw sabbakum al'adu, ko bi ma'ana makiya sun yi muku yammaci, bi ma'ana gashi nan mayaka sun yi muku samako don su kawo muku hari, ko mayaka bi ma'ana sun yi yammaci domin su yi su far muku. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gargaɗi, kai ka ce mayaka ne su kama Annabi sallallahu alaihi wasallam koko al'ummarsa, sahabbansa farmaki da yaƙi. Wa yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, wa yaqul, Annabi yana cewa bu'istu ana wasa'atu kahataini. Annabi yake cewa an turo ni da ni da tashin kiyama kahataini, Annabi ce kamar haka. Yake cewa wa yaqrinu baina usbu'ai, Annabi yana daidaitawa tsakanin horuttansa guda biyu, as-sabbaba wal wusta, da sabbaba da na tsakiya. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin ishara haka haka. Kenan as-sabbaba shine wannan manuni, suna ce mishi as-sabbaba ne saboda ana da shi ake zagi. In ka ga mutum yayi haka, suke Laraba suke cewa sabbaba, suna kiran sabbaba ne saboda galibi da shi ake zagi. In ka ga ana mutum haka, to ka san da cewa ba banza ba. Sukan ce mishi kuma sabbaha, sabbaha bi ma'ana ana tasbihi kuma da shi, ko su ce sabbaba bi ma'ana daga asabbu ne, daga bi ma'ana zagi, ko sabbaha daga tasbih mai ana yin tasbihi, ko ana tsarkake Allah madaukin sarki, ana nuni da Allah shi kadai. To Annabi sai nuni bi ma'ana da yan yatsunsa guda biyu haka, ya ce da ni da kiyama an turo ni ne kamar haka, bi ma'ana suna kusa. Shine ce as-sababa wal wusta. Wa yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce amma ba'du, bayan haka. Kaga shi ma amma ba'du nan yana da asali, sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi na cewa amma ba'du, bayan haka, fa inna khairal hadisi kitabullah, mafi alkhairin zance kitabullah, shine littafin Allah. Mafi alkhairin magana, mafi alkhairin zance shine littafin Allah. Wa khairal hadi, mafificiyar shari'a, hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ita ce shari'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wata shari'a in ba ta Annabi ba to ƙasa take. Wa sharral umuri, mafi sharrin al'amurra, Muhdathatuha, su ne waɗanda aka kirkiro, abubuwan da aka kirkiro. Mafi sharrin al'amura, insha Annabi sallallahu alaihi wasallam, muhdathatuha, su ne waɗanda aka kirkiro. Wa kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ce. Kaga wannan shi ke nuna mana cewa duk wani abu da za a kirkiro a sanya cikin addini, wannan abu bata ce ne. Saboda shi addini babu zancen naga ya kamata ko ya dace ko ina gani, kana gani kai awwa. Saboda in an ga ce a gina addini bisa ina gani, addini zai lalace. Saboda lokacin da ka ga wani abu ya dace, shi wani a wurinsa wannan abun bai dace ba. Yayin da nace ya kamata mu yi kaza, shi a wani zai ganin wannan abun bai kamata a yi sa ba. Addini zai zama to mi? Zai zama to ya lalace. Shi yasa addini dole a bar shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, yadda sahabbansa suka gino a kai, haka ake so ku tai da addini. Kar ku zamanto masu kirkirowa. Ana so mutane su zamanto mi? Masu bi. Annabi ke cewa kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ce. Summa yaqul, annabi sai ya ce ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi, ni ne mafi cancanta, ni na fi dacewa ga kowane mumini sama da kansa. Man taraka malan, annabi ke cewa duk wanda ya bar dukiya, fali ahlihi, to wannan dukiya ta iyalin shi ce. Kaga annabi sai ya nuna ma cewa annabi ba neman kuɗi ba ne ya zo, annabi ba tara kuɗi ba ne ya zo. Man taraka malan, duk wanda ya bar kuɗi, bi ma'ana ya mutu ya bar dukiya, fali ahlihi, wannan dukiya ta iyalansa ce, a ta araba musu waɗanda suke da haƙƙi a kansa. Wa man taraka dainan, amma annabi sai ce wanda ya bar bashi, wanda ya mutu ya bar bashi, aw diya'an, ko ya bar wata tozartarwa, ya bar bashi ko ya bar tozartarwa. Diya'an shine mutum ya bar iyalai waɗanda babu abincin da za a ciyar da su, ya bar yara ƙanana, kuma ya mutu yana da yara ƙanana, shine ma'anar diya. Ya bar wani abu na kaskanci, bai da bi ma'ana hali, ya bar bashi ko ya bar yara ƙanana ko ya bar wani abun damuwa, kuma ya riga ya bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cewa fa alayya, wannan akan mu, wa alayya, yana a kaina, kula da wannan yana a kaina, in shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ka bar dukiya, annabi ce ta iyalinka ce, amma in ka bar bashi, annabi sai ce wannan bashin yana ga kanmu, yana gare ni. In ka bar tozartarwa, ka bar 'ya'ya ƙanana, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai yake cewa wannan suna ga kanmu, suna ga kaina, kula da wannan haƙoƙi. Kaga shi ke nuna maka yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo rahama ne zuwa ga talikai. Kaga maimakon annabi ce in ka bar wani abu na kaso na dukiya, namu ne, na addini ne, na baitul mali ne, kaza ya kamata a yi da shi. A'a, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ce na iyalan ka ne, ku tai kura da kayan ku. Amma in ka bar bashi fa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce namu ne, gare mu yake wannan bashi, mu za mu biyan shi. Kaga anan ne malamai suke cewa idan akwai gwamnati ta musulunci, yayin da mutum ya mutu ya bar bashi, wannan gwamnati ta musulunci ita take da haƙƙi ta biya wannan bashin na wannan mutumin in bai da abin da zai bar ma abin da zai biyan wannan bashi da ya bari. Wannan hadisi hadisi ne da Imam Muslim ya fitar. Wani al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, hadisi daga Irbad dan Sariya, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa hadisuhu sabiqu, mala yake cewa hadisi wanda ya gabata, fi babil muhafazati ala sunna, a cikin babi da yake magana kan abin da ya shayi kiyayewa dangane da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi mun karanta shi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargade mu dangane da abin da shahi bid'a, inda yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Wancan hadisi mun karanta shi, shi yasa malam yake cewa al hadisu sabiqu, hadisi wanda ya gabata na Irbadu dan Sariya, wanda ya zo akan cikin babin da yake magana kan kiyaye sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai tsaye sai mu fada cikin sabon babi, babun fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'a. Na'am.
باب في من سن سنة حسنة أو سيئة. قال الله تعالى: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وقال تعالى: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا.
Mala yake cewa babi na 19, babun fi man sanna sunnatan, babin da ke magana wanda ya sunnanta sunna kyaukyawa, hasanatan, ya sunnanta sunna kyaukyawa, au sayyi'a, ko ya sunnanta sunna mummuna. Kina wannan babi zai nuna mana mutumin da ya sunnanta sunna wadda take kyaukyawa, irin sakamakon da ke gare sa, da wanda ya sunnanta sunna mummuna. Abin da ake nufi shine mutumin da ya sunnanta wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ce wadda akwai ta, Annabi ya karantar da ita, sai ya fara aikata ta, ko ya zamanto cikin mutane shi ya fara yin wani abu wanda sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane suka yi koyi da shi, irin sakamakon da ke gare sa, da kuma wanda ya sunnanta wata mummunan sunna. Nan abin da aka dalilin da yasa a kira sunna mummuna shine ka ɗabi'antar da mutane da wani abu mummuna wanda shari'a ta yi hani a kansa. Wani irin laifi ke gare ka, mi ke gare ka na zunubi? Qala Allah ta'ala, malam sai ya fara muna karanto muna ayoyi na Allah madaukin sarki, abin da Allah yake faɗa dangane da suka shahi wannan babi. Malam yake cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah madaukin sarki dangane da abin da ya shahi bayani kan siffofin mutanen kirki da Allah ya jayo a cikin Suratul Furqan, Allah sai ya ce a nan wallazina yaquluna rabbana, daga cikin siffofinsu su ne waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, hablana min azwajina, ka bamu daga matayenmu, wa zurriyatina, da danginmu, qurrata a'yun, sanyin idanuwa, sanyin idanuwanmu, ma'ana farin cikinmu, waja'alna, kuma ka sanya mu, lil muttaqina, zuwa ga masu takawa, imama, mu kasance shugabanni. Wannan addu'a ce da mutanen kirki suke yi, waɗanda ke cewa rabbana hablana min azwajina, ya Ubangiji ka bamu daga matayenmu, koko min azwajina, ka bamu, mata ne ke wannan addu'a su ma koko maza ne? Kenan nan malamai su yi maganganu guda biyu. Min azwajina ya danganci shin addu'a ce da maza ke yi, Allah ka bamu daga matayenmu, koko mata ne ke cewa rabbana hablana min azwajina, ya Ubangiji ka bamu daga mazajenmu. Domin muka duba bisa ga fasaha ta Larabci, ga ka'ida, ya an ga ce zaujan ya ɗauki namiji ne ko mace, wanda azwaj jam'i ne na zauj. Malumman da ke waɗanda za ka duba a cikin hadisai, za ka ga an ce zaujan, amma ana nufin kuma mace. Ana nufin mi? Ana nufin mace. Wanda daga baya-baya ne aka zo aka fara bambanta namiji sai a ce zauj, daga baya sai aka zo mace sai a ce mata zauja. An yi haka ne domin a bambanta, musamman malaman da ke waɗanda suka shahi ɓangaren usul na mirath dangane da raban gado, don a bambanta ma na in kaga an sa zauj, zaujan ana nufin namiji, na in kaga an sa zauja ana nufin mi? Ana nufin mace. Wanda daga baya baya ne aka samu wannan bambanci domin a bambanta dangane da abin da ya shahi mi raban gado, ka abin ya rikice ma mutane. To shi yasa anan ya ce zaujana ko azwajina ya danganci shin mata ne ke addu'a zuwa ga Allah ka ba su daga zurri, daga mazajensu, ko bi ma'ana rabbana hablana min azwajina, ko addu'a ce da maza suke yi, ya Ubangiji ka ba mu bi ma'ana daga matayenmu, qurrata a'yun, farin ciki, farin cikinmu. Nan an ce qurrata a'yun bi ma'ana daga min alqurru ne, min alqurru bi ma'ana Larabawa suna da wata addu'a da suke sai su ce aqarra Allahu aynak, aqarra Allahu bi ma'ana aynak, bi ma'ana Allah ya sanya idanuwanka, Allah ya sanyaya idanuwanka. Ya ga ce alqur bi ma'ana diddul har, diddul harri kenan, Qurratu ana nufin sanyin idanuwa na, bi ma'ana abin da ake nufi shine farin ciki, abin da zai faranta muna rai. Allah ka ba mu daga cikin zurriyanmu, bi ma'ana abin da zai faranta muna da rai, bi ma'ana ka ba mu mutanen kirki, ka ba mu abin da zai zamantowa farin ciki ne ga rayuwarmu. Shine rabbana hablana min azwajina, ya Ubangiji ka ba mu daga matayenmu, wa zurriyatina, daga zurriyanmu kuma, qurrata a'yun, abin da zai faranta mana da rai, sanyin idanuwa. Waja'alna, kuma ka sanya mu, lil muttaqina, zuwa ga masu taqwa, imama, mu zamanto bi ma'ana imama, mu zamanto shugabanni. Nan kun ga ya zo mufradi ne, imam mufradi ne, amma in muka ce jam'i shine a'imma, amma ana kaddarawa saboda wurare da yawa cikin Alkur'ani zaka ga zai zo akan mufradi, wani lafazi, wata kalma ta zo akan, ana nufin bi ma'ana za ta zo akan mufradi, amma ana nufin mi? Ana nufin jam'i. Ana nufin mi? Ana nufin jam'i. Nan imama kaga yana akan mufradi ne, amma ana kaddarawa mu zamanto shugabanni lil muttaqina, zuwa ga masu imani. To wannan aya ina take da alaka da abin da muke karantawa na wannan babi na babun fi man sanna sunnatan hasana? Wazi babu ina ta shahi karatun da muke yi cikin wannan babi? Na'am. Waja'alna lil muttaqina imama. Waja'alna lil muttaqina imama. Jamil. Kenan wannan mahallu shahid a cikin wannan aya da malam ya jero, kenan suna roƙo da cewa Allah shi sanya su zamanto ma imamai, shugabanni dawa dalil muttaqina, ga masu imani. Idan suka zamanto shugabanni ga masu imani, bi ma'ana za su rinka yin aiki na kirki, su waɗancan masu imani suna mi? Suna koyo da abin da sun ka karantar da su. Kaga mi? Sun sunnantar da sunna ne kyaukyawa, ga kuma irin sakamakon da ke gare su. Kina shine mahallu shahid a cikin wannan aya, waja'alna lil muttaqina imama. Wannan aya tana cikin Suratul Furqan. Malam yake cewa waja'alnahum a'imma, sai muka sanya su, waja'alnahum, Allah yake cewa sai muka sanya su suka kasance a'immatan, suka kasance shugabanni, yahduna bi amrina, suna shiryarwa da umarninmu. Allah madaukakin sarki yake cewa waja'alnahum, sai muka sanya su a'immatan, suka zamanto shugabanni abun koyi, yahduna bi amrina, suna shiryarwa da umarninmu. Bi ma'ana abin da suke karantar da mutane umarni ne daga Allah. Kun ga kuma sai suka zamanto mi? Shugabanni. Kenan za su rinka karantar da mutane abin da Allah madaukakin sarki ya umarce su. Kaga sun mi? Sun sunnantar da sunna kyaukyawa. Kai tsaye mu samu mu karanta wannan hadisi guda da yake cikin wannan babi. Ina gani ba sai ka karanta ba, muna iya karanta shi kai tsaye kan mu ci lokaci. An Abi Amr Jarir bin Abdullah, Jarir ibn Abdullah, hadisi daga Abi Amr shine ce an Abi Amr, kenan hadisi daga Abu Amr. Wannan sunansa shine Jarir dan Abdullah, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Qala, yake cewa kunna fi sadrin nahari inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa mun kasance a farkon wuni wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suke cewa fi sadrin nahar, kenan kamar daga ƙirjin wuni, ana nufin farkon wuni. A sadar kenan, sadar kenan ana nufin ƙirji, amma abin da ake nufi sun kasance a farkon wuni. Kenan kunna fi sadri, mun kasance a farkon wuni, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wurin ma'aiki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi. Faja'ahu qaumun, sai ga wasu mutane sun zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uratun, bi ma'ana huntaye, ba sa da tufafi, ba sa da tufafi. A nan da aka kira su da uratun, ba ana nufin babu tuwahi tare da su ba gaba ɗaya, bi ma'ana suna sanye da wasu tufafi waɗanda ba su tuhi al'aura su gaba ɗaya ba. Bi ma'ana wasu tuwahi ne waɗanda ba su wadace su gaba ɗaya ba, shi yasa kira su da uratun. Sai aka kira kamar ba sa saye da waɗannan tufafi. Ba ana nufin kwata-kwata ba su da tufafi ba, a'a, saboda za mu ganin wani abu da zai bayyana cewa akwai tufafi tare da su, sai dai tufafin mi ba su wadace su ba.
Malam yake cewa, kamar yadda wannan hadisi, hadisin Jarir, yake cewa mujtabin nimar, suna sanye da, bi ma'ana mujtabi an-nimar, tuwahi ne wanda suke saye da su, waɗanda an ce mujtabin nimar kamar irin tufafin da mutum zai yi, kamar irin babbar riga, mutum ya tsaga wani kyalle sai ya sauko kan shi ciki, amma wannan kayan ba su wadace shi ba. Kayan bi ma'ana ba su sun bayyanar da wani sashi na jikin shi da ya kamata a ce mai wadataccen kaya ya rufe. Bi ma'ana annimar nau'i ne na tufafi, shine mujtabin nimar, suna sanye da wannan kayan da ake kira annimar, bi ma'ana kaya ne waɗanda karin mutum ne zai hude, kamar ka samu wani kyalle ne sai ka cage ka yi huda daidai inda za ka sutto kanka ka sanyo ka sako shi, amma ya zamanto abin nan bai rufe ma jikinka gaba ɗaya ba. Awil aba'i, shi ma al'aba wani dangi ne na tufafi, duka abin da ya shahi ana nufin tufafi ne. Awil aba'i kenan shi ma dangin tufafi ne kenan. Awil aba'i, ko yana shakka awil aba'i, ko wannan abin da ake kira al'aba kenan, shi ma abin da ya shahi tufafi ne, tufafi ne wanda yake bai kammala cikakkiyar kammala ba wanda suke saye. Yake cewa mutaqallidi suyuf, suna rataye da takubbansu, su waɗannan da suka zo wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jarir yake cewa ammatuhum min Mudar, yake cewa mafi yawansu suna daga kabilan Mudar. Mudar kabila ce da take cikin kabilun Larabawa, wannan malumai suke cewa hatta Qurayshawa su ma suna da wani kaso daga da cikin wannan kabila ta Mudar. Bal Jarir yake cewa bal kulluhum min Mudar, a'a, dukkan su ma daga Mudar suka zo, bi ma'ana dukkan su daga kabilan Mudar ne waɗannan baƙi da suka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatama'ara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suna zawwa gaban annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ga huska annabi ta sake, huska annabi ta sake saboda ganin su da yayi. Saboda ni lima ra'a bihim min al faqati, saboda abin da ya gani gare su na talauci. Alfaqa bi ma'ana daga alfaqar, na daga abin da suke saye da shi na talauci. Gashi sun zo, suturar da suke saye ma bata kammale tufai al'aurarsu ba. Saboda mi? Saboda talauci. Annabi na ganin su sai huska annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta saki saboda halin da suke ciki. Fadakhala, annabi kurum sai tashi ya shiga gida. Summa kharaja, jimawa kaɗan kuma annabi sai ya dawo. Fa amara Bilalan fa'adhana, annabi na dawowa daidai lokacin sallah yayi. Dama kan mu manta, Jarir ya ce muna fi sadrin nahar, kenan sun zo ne bi ma'ana da rana, da sahi sahi da sahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gansu sai ya tashi ya shiga gida. Annabi bai hutu ba sai lokacin sallah. Wace sallah? Shine lokacin sallar azhar. Fa amara Bilal, annabi na hutuwa sai umarci Bilal, fa azzana, annabi Bilal sai ya kiran sallah, wa qama, sai aka zo aka tayar da sallah. Fa salla, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sallah tare da sahabbansa. Summa khataba, ana ƙara sallah sai annabi ya hau bisa mimbari zai yi khutuba. Kaga wannan duka dalilai ne ke nuna cewa ana iya ayi khutuba ko da ba ranar Juma'a ce ba. Wani dalili na sa limami ana ƙara sallah shi hau mimbari shi wasu bayanai ko shi tsoratar ko wani abu ya faru dan a sanar da al'umma, ko wasu abubuwa sun abku dai cikin addini, mutum ya tashi ya karantar, ya faɗakar ko ya nuna wasu abubuwa da suke faruwa a cikin gari ko a cikin ƙasa. Duka wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana sallama sallah, summa salla, summa khataba, annabi sai tashi yana khutuba. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin khutubarsa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Annabi sai ya karanta wannan aya ila akhiril aya, har zuwa ƙarshen wannan aya inda take cewa inna Allaha kana alaikum raqiba. Yana daga cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi khutuba yakan karanta wannan aya: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, shine annabi Adam, wa khalaqa minha zawjaha, kuma sai ya halicci matarsa Daga mi? Daga wannan rai na Annabi Adam, wanda hadisi ya nuna mana, hadisin Abu Huraira, Annabi yake cewa an ɗebo ne daga haƙarƙari na Annabi Adam aka halicci mi? Aka halicci matarsa Hawa. Shi yasa Allah ce wa khalaqa minha zawjaha, kuma sai aka halicci matarsa daga wannan rai. Wa batha minhuma rijalan, daga waɗannan rai guda biyu aka wawwatsa rijalan. Wa batha minhuma rijalan, aka wawwatsa mazaje, wa nisa'a, da kuma mataye. Sai Allah ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon juna da shi. Shine wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, ku ji tsoron Allah, alladhina tasaalu, wanda kuke roƙon juna da shi, ma'ana wanda kuke cewa dan Allah wane i kaza, dan Allah wane ka bar kaza. Ku ji tsoron Ubangijinku, wal arham, da kuma dangantaka. Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah ya kasance yana muraqaba ku, Allah madaukin sarki ya kasance yana tare da ku, yana bibiya abubuwan da kuke aikatawa. Annabi sai fara da wannan aya dan ta nuna maka darajar dan adam. Shi yasa malamai suke cewa dalilin kawo wannan aya, Allah sai ce ya ayyuhan nasu, dan a nuna maka dan adam yana da daraja ko da ba musulmi ne ba, saboda kun haɗu mi? Kun haɗu ta hanyar Annabi Adam. Ko da kana ganin babanka kaza ne, kakanka kaza ne, in ana tahe yau da gobe, yau da gobe, kakanka da kakanka zuwa na gaba, zuwa na gaba, ƙarshen ta ko da kahiri ne sai kun haɗu da shi tawa ta hanyar Annabi Adam alaihi salam da mamman Hawa. Wal ayatul ukhra, malaki cewa da aya ta gaba, allati fi akhir al-hashr, aya da take cikin suratul Hashr, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron Allah, wal tanziru nafsun, ku yi kowace rai ta yi duba, ma qaddamat li ghadin, abin da ta aikata dan gobe. Kowace rai ta yi duba mi ta aikata domin ranar tashin kiyama, dan gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da waɗannan ayoyi ne dan shi tsoratar, shi kwadaitar, shi nuna ma sahabbansa waɗannan fa mutanen da suka zo, kuna da dangantaka da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara dangantaka ta ɗan adamtaka. Ya ayyuhan nasu, kenan ku san da cewa kuna da dangantaka ta mutane ne su, kuma kun haɗa dangantaka ta babanku Annabi Adam, ƴan uwanku ne, ƴan uwantaka ta farko kenan. Kenan a nan ne malamai suke cewa ko da mutumin da yake kahiri ne, idan ka gane shi cikin kaskanci ko idan ka gane shi cikin damuwa, kana iya kawo masa agaji, kana iya taimaka masa, ba sai musulmi kadai ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fara karanta masa habbansa waɗannan ayoyi, waɗannan mutanen suna da alaka ta cewa 'yan adam ne kuma suna dangantaka tsakaninsu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karanta musu ayar da ke nuna wata dangantaka wadda ta sha bamban, ta fi ƙarfin dangantaka ta 'yan adamtaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu ayar da take nuna dangantaka da 'yan uwantaka ta mi? Ta imani. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Ubangijinku, wal tanzur, ko wace rai ta yi duba, wal tanzur nafsun, ko wace rai ta yi duba, ma qaddamat, abin da ta gabatar, li ghadin. Kenan sai Annabi ya karanta ayar da take nuna kuma 'yan uwantaka ta mi? Ta imani. Kenan waɗannan mutanen fa kuna dangantaka ɓangare biyu. Akwai dangantaka ta 'yan adam ne, suna buƙatar taimakon ku, kuma kuna da dangantaka da su ta mi? Ta musulmai ne, kuma masu imani, 'yan uwanku ne sahabbai. Wannan Annabi na bayani ne cikin hutubarsa. Annabi sai ya ce tasaddaqa rajulun min dinarihi, tasaddaqa rajulun min dinarihi, kowane yayi sadaka daga dinarinsa, kuɗinsa, abin da yake da na kuɗi, kowane yayi sadaka. Nan tasaddaqa kuna muna gani kamar ya zo ne fi'ili ne, fi'ili ne, fi'ili ne madi, amma abin da ake kaddara, ana kaddara shi fi'ilul amr. Annabi na musu umarni ne. Kaka kaddara shi da cewa kun yi sadaka abin da ya riga ya wuce. La, kamar da muka yi bayani, akwai bayani mai faɗi, zaka ga wasu wurare hatta cikin Alkur'ani wani abu zai zo akan yana nufi akan fi'ili madi, amma ana nufin mi? Fi'ilul amr. Kamar da Allah yake cewa iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Kaga sai a ga abun kamar ya zo, amma kuma zai zo ne. Wurare da sai ga ana nufin fi'ili ya zo madi, amma ana nufin fi'ilul amr ko fi'ilul mudari. To na ana nufin tasaddaqa, Bi ma'ana kowane yayi sadaka, kowane mutum yayi sadaka min dinarihi, na dinarinsa, min dirhamihi, ko yayi sadaka da abin da yake da na dirham, da wannan duka wani dangi ne na kuɗi. Min thawbihi, wanda yake da tufafi kuma ya sadaka da tufafinsa. Min sa'ihi, ko mutum ya sadaka min sa'in, ko wani sa'i min burrin, ko da ya zo a cikin wannan ruwaya min sa'i burrihi, mutum ya sadaka daga sa'i na mi, na albur, bi ma'ana na alkama. Min sa'i tamrihi, ko mutum ya yi sadaka da sa'i na dabinonsa, in yana da dabino ya yi sadaka da sa'i na dabino. Hatta qala, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa walau bi shiqqi tamra, ko da da rabin dabino ne. Kinan Annabi sallallahu alaihi wasallam nan a nan yana nuna musu duk abin da kake da shi kai sadaka da shi. Shi yasa sai fara da kuɗi, ya fara da dinarihi, mutum ya sadaka da dinarinsa, ko ya sadaka da dirhaminsa, ko ya sadaka in yana da, in bai da ya sadaka da tuwahi, ko ya sadaka da sa'i. Kaga sa'i abu ne wanda bai kai kwano ɗaya ba, abu ne wanda bai mi ba, bai kai kwano ɗaya ba, bai kai tiya guda ba na alkama. Ko ya yi sadaka in bai da alkama, ya yi sadaka da mi, da sa'i na mi, na dabino. Ƙarshen ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da da rabin dabino ne, ko da rabin dabino ne, ko da dabino ne ke gare ka, ka tsaga ka canya rabi, ka bayar da rabi. Wannan yana nuna mana a cikin addinin Musulunci, idan ana so addini ya ci gaba, ko idan ana neman taimako cikin addini wajen taimaka ma addini, kowa ba a bar shi ba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masu kuɗi ba dai su yi, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tasaddaqa rajulun min dinarihi, mutum yayi sadaka, mai kuɗi yayi sadaka da kuɗinsa. Min dirhamihi, mai dirhamai, shi ma nau'i ne na kuɗi, yayi sadaka. In baka da dinari, in dirhami gare ka, kai sadaka da shi. Min thawbihi, in baka da, kai sadaka da tuwahi, in kana da wasu tuwahi ka ɗauko kai sadaka da su. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce min sa'i burrihi, kai sadaka da sa'i ma rabin tiya ko tiya ko abin da bai kai tiya ba na mi, na alkama. Ko kai sadaka da sa'i na mi, na dabino. Sai Annabi ya ce kai koda da rabin dabino ne ke gare ka. Kaga ba a hidda kowa ba. Shi yasa a addinin Musulunci duk lokacin da aka zo ana son a taimaka ma addini ko a yi wani aiki na addini, abin da al'umma ya kamata mu duba, ni menene zan iya yi, ko da menene kai. Amma galibin mai ana neman taimako sai mu duba wane ne ya zo da mota, ka ina Alhaji wane yayi da wane ake, kai ina gani ga wani can mai riga iri kaza, ka ga wani can mai shadda, ga wani can da babban mota ya zo. Kowa ya yi da abin da ke gare sa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai takaita ba ga mai kuɗi ya ba da, a sai Annabi ce kai koda da rabin dabino ne, koda da sa'i guda ne kake da shi, ka zo ka kama waɗannan bayan Allah. Saboda ayyukan da wani yayi ba za su shahe ka ba. Duk lokacin da wani aiki alkhairi, in miliyan wane kaza ya ba da, kai in ka ba da dala 10 ko dala 5, wannan alkhairin da kai gare ka ne zai tsaya. In wani ya ba da kuɗi masu yawa, wannan abin da ya ba da ba za su shahe ka ba, za ka samu lada ko guda ba. Kai naka shine zai amfane ka, ba na wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiransu daga yin wannan sadakar zuwa ga 'yan uwansu. Hatta qala, sai Annabi ya ce ko da da shiqqi tamra, ko da da rabin dabino ne. Faja'a rajulun min al-ansari, sai ga wani mutum ya zo. Faja'a rajulun, sai ga wani namiji ya zo daga ansar, daga mutanen Madina. Bisurratin, yana ɗauke da wata jikka, wata jikka kenan, wani buhu. Kadat kaffuhu ta'jizu anha, hatta hannunsa yana ƙoƙari ya kubuce, hannun shi ya kasa ɗaukar wannan abin da yake ɗauke saboda nauyinsa. Bal qad ajazat, Jarir yake ta kai hannun shi ma bai iya ɗauka wannan abin da yake ɗauke, jakar da yake ɗauke. Ya zo da ita zai kawo, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana khutuba ne, yana bisa mimbari yana khutuba da cewa waɗannan ƴan uwanku ku taimaka musu, mai dabino ya kawo, mai rabin dabino ma ya kawo, mai kuɗi ya kawo, mai tufafi ya kawo, domin a yi a taimaka ma waɗannan bayan Allah. Kurum sai ga wani namiji ya zo, ga wani mutum ya zo daga mutanen Madina, yana ɗauke da wata jaka, yake cewa saboda nauyinta hatta bai iya ɗauka ta da hannu guda. Sun mata ta ba'an nasu, yayin da mutane suka ga ga wani nan ya zo ya kawo nashi taimako, ya kawo nashi, Sai ku mutane suka ta tahowa su ma, kowa ya je ya ɗauko abin da ke gare shi ya kawo, kowa ya je ya ɗauko abin da ke gare sa ya kawo. Hatta ra'aitu kaumaini, Jarir yake cewa sai da na ga an yi tari biyu, tsuli biyu, min ta'amin, abin da ya shahi abinci, wasu yabin, da abin da ya shafi mi tufafi. Sai da na ga an yi tsuli biyu kenan, tari biyu, na an tara tufafi masu yawa, na an tara abinci mai yawa. Hatta ra'aitu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatahallalu, yake ta sai da na ga huska annabi sallallahu alaihi wasallam tana kyalli, ka annahu muzhabatun, kai ka ce zinariya ce, saboda abin da annabi ya gani suna ta kawo wa wanga shi kawo, wanga shi kawo. Amma farko annabi sallallahu alaihi wasallam huska shi ta canza, amma saboda abin da ya gani waɗannan suna ta kawo wa wanga shi kawo, wanga shi kawo, sai ga huska annabi sallallahu alaihi wasallam take kyalli, yake cewa ka annahu muzhabatun, kai ka ce zinariya ce. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki ya ce, man sanna fil islami sunnatan, duk wanda ya sunnanta a cikin addini sunnatan hasanatan, ya sunnanta sunna kyaukyawa, falahu ajruha, shina da ladar wannan sunnar da ya sunnantar, wa ajru man amila biha, kuma yana da ladar wanda ya aiki da wannan sunna, min ba'dihi, bayansa. Mahallu shahid, wannan sahabi wanda ya fara kawo wannan jaka da take ɗauke da kaya, shi ya sunnanta ma waɗancan sauran sahabban mai kawo waɗannan. Da annabi ke hutuba, da annabi ke cewa a tashi a yi sadaka, kowa da ya zamna yana sauraron abin da annabi ke faɗi. Amma shi da ya zo da wannan jakar, da ya zo da ya fara kawo kayansa ya aje, sai ko sahabbai kowa ya tashi, kowa abin da ke gare shi ya ɗauko ya tsule gaban annabi gaba, ya ɗauko wancan ya je ya ɗauko. Kaga wannan sahabi ya sunnanta wata sunna wanda shina da ladar shi abin nan da ya kawo, kuma sannan duk wani wanda ya kawo abu bayansa yana da ladar irin abin da ya kawo. Abin da wannan hadisi ke nuna mana kenan. Kenan da zaran ana neman taimako, ka yi ƙoƙari ya zamanto kai ne za ka fara badawa. In ka fara badawa, duk wani wanda ya ba da ladar da ya samu, sai kai ma ka samu ladar irin wannan, sai ka kasance da ladaddaki masu ɗimbin yawa. Ko da wani bawan Allah ya zo yana cewa jama'a ku taimaka mini, ina neman taimako, na faɗa matsala kaza, banda abincin da zan ci. To shi zamanto in kana da dama, shi zamanto kai ne na farko wanda ya fara bashi. Idan ka zamanto kai ne na farko, yanzu zaka mi zaka zaburar da sauran mutane. In ana neman taimako wajen addini, ya zamanto kai ne na farko wanda zaka fara badawa. Duk wani wanda ya yi zai yin koyi da kai ne saboda kishi, ya ga kai ma ya ga kayi, shi ma zai ƙoƙari ya yi. To shi yasa da annabi ya ga wannan bawan Allah da ya fara kawowa, ya fara, sauran mutane sai suka yi tabin shi, suka yi tabin shi, shine sun mata taba'an nasu. Yanzu da wannan mutumin ya zo da wannan jaka ya aje gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga mutane suna ta bin shi, sun ma suna ta kawowa. Yake cewa hatta ra'aitu kaumaini, sai da niga tuli biyu na tufafi da na abinci. Sai ga huska annabi sallallahu alaihi wasallam tana kyalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa duk wanda ya sunnanta sunna kyaukyawa, to shi na da ladan wannan sunna da yayi, da kuma waɗanda suka bi shi da wannan sunna, waɗanda suka yi koyi da sunnarsa da yayi, bi ma'ana suka yi koyi da shi, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, ba tare da su an rage musu sunna, ba tare da an rage musu ladar su ba. Kenan dan wani yayi koyi da kai ya samu lada irin wanda ka samu, shi kai da kai daga baya ba za a rauge ma bi ma'ana ladar da kai ta wannan aikin irin yadda wancan ya bi ma'ana ba a rage musu ladar su. Wannan hadisi hadisi ne da yake da bari mu samu mu kammala shi, amma insha Allah sati mai zuwa, saboda ƙarƙashin wannan hadisi lokaci ya tahi, lokaci yayi. Ƙarƙashin wannan hadisi, hadisi ne da yan bid'a ke hokewa da shi. Ƙarƙashin wannan sai su ce ai ga annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ƙarshe da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna sunnatun, duk wanda ya sunnanta, man sanna fil islami sunnatan, duk wanda ya sunnanta a cikin musulunci sunna sayyi'atan, sunna mumuna, kana alaihi wizruha, ya kasance shi yana da bi ma'ana zunubin wannan sunnar da ya sunnanta mumuna, wa wizru man amila biha, da laihin wanda ya aikata wannan sunna, min ba'dihi, bayan shi, min ghairi an yanqusa min auzarihim shay'un, ba tare da an rage musu bi ma'ana zunuban da suka aikata ba waɗancan. To sai kaga yan bid'a ƙarƙashin wannan hadisi suna hokewa da shi cewa ai an ce man sanna sunnatun, ko duk wanda ya sunnanta sunna kyaukyawa hasana, sai su ce ai kenan hatta daga cikin bid'a akwai bid'a kyaukyawa, akwai bid'a mi kyaukyawa.
Kuma da hadisin Umar radiyallahu anhu da yake cewa ni'mal bid'atu hazihi, ma da wagga ne wagga bid'a. Waɗannan hadisai guda biyu da su yan bid'a ke hokewa sai ce ai akwai bid'a hasana. To wanda insha Allah za mu warware waɗannan maganganu nasu da waɗannan madogara da suke nema daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan su ƙago bid'a su ce ai bid'a hasana ce, saboda ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sunnanta sunna kyaukyawa shina da ladar shi kuma yana da ladar waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar tashin kiyama. A taƙaice abin da ake nuhi man sanna sunnatun ko man sanna sunnatan hasana, wanda ya sunnanta kyaukyawar sunna, bi ma'ana wata sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Yanzu sakamakon mutane sun yi watsi da sunnar Annabi sai suka bar aikata ta, yanzu sai ka zo ka ƙara raya wannan sunnar da Annabi yake sunnantawa, da Annabi ya sunnantar, yau sai mutane suka yi koyi da kai. Ko bi ma'ana wani abu ne da ake so sunna ce sai kai ka fara yi, dama Annabi ne ya karantar, to kana da ladar. Abin da ake nufi kenan. Insha Allah dai sati mai zuwa za mu zo mu warware, mu tona asirin waɗannan hujjoji, domin akwai maganganu da yawa da 'yan bid'a ke yi ƙarƙashin waɗannan hadisi, wanda insha Allah sati mai zuwa za mu zo mu ƙara taliki daga cikin waɗannan maganganu da suke yi da kuma hujjojin da suke badawa na ai cewa a cikin addini akwai bid'a kyaukyawa, kuma suna buga hujja da wannan hadisi da wancan hadisi na Umar, wanda wannan magana ce wadda muke magana ce ta banza, wanda ba ta da alaka. In muka duba ƙarƙashin wannan hadisi ma bai da alaka da bid'a, babu lafazin bid'a ma cikin wannan hadisi. Annabi na magana ne akan kyaukyawar sunna. Abinda muka karanta na daidai Allah madaukin sarki shi amfani mu da shi, inda muka yi kuskure Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.